Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, littafin A Sanadin 'Yan Mafiya, kashi na uku. Cikin wani mugun sauri da zafin nama, Alhaji Auwal da Hajiya Zulai da Salman da Kande mai aiki har suna cin karo da juna, suna kuma tambayar junansu lafiya, amma dukkansu ba mai amsa, wanda hakan ya sa Daji da Momi da Salman suka rufa a cikin ɗakin na Sajida. Da sauri Momi ta hau kan gadon Sajidar, ta tallabo kanta a jikinta ta ɗora, wanda har lokacin ihu take yi, sai da ƙyar aka samu ta yi shiru, tana buɗe idonta alamun farkawar jikinta duk a sanyaye, sannan kuma a galabaice sai mai da numfashi take yi da ƙyar. Momi idonta har suna zubar da ruwa, cikin mutuwar jiki da fargaba ta ce, "Sajida, me ya same ki? Wa zai kashe ki kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da kuka. Daf da Sajidar Daɗi ya matsa, hankalinsa a mugun tashe, saboda duk duniyar nan a yanzu ba shi da wanda yake matuƙar so a cikin tafiye da Sajida. Cike da ruɗani ya ce, "Kin yi mafarki ne ko menene? Wa zai kashe ki? Me a cikin naki? Me ya same ki ta gaggauta sanar da mu." Alhaji Auwalu ya faɗa jikinsa na karkarwa. Da ƙyar a cikin wani mawuyacin hali Sajida idonta na ƙwalla, ta kalle su ta ce, "Momi, Daɗi, ya Salman. Dama sun jima suna bibiyar ruhina, yau gashi har sun yi nasara a kaina. Na san tabbas ba za su bar ni ba, kashe ni za su yi, Daɗi." Ta ƙarasa faɗa da fashewa da wani mugun kuka mai ban tausayi da taɓa zuciya. Dukkansu hankalinsu ya yi tashin tsuntsaye a jikinsu, hatta Kande mai aiki da ke bakin ƙofa a rakuɓe jikinta ya yi sanyi. Cikin fargaba Sajida ta shaida ma iyayenta, tabbas wasu suna bibiyar rayuwarta. Tana yawan mafarki irin hakan ba yau ta fara yi ba, amma yau ta ga sun yi nasara a kanta. Tabbas ga mafarkin a cikin ran Sajida, amma sam ta kasa bayyanawa. A haka dai suka kwantar ma Sajida da hankali har ta samu nutsuwa. Banɗaki Momi ta riƙa ta ta shiga ta wanke jikinta, ta yi wanka duk da ba sallah za ta yi ba bare ta ɗauro alwala, kasancewar period ɗin da take yi. Dama wannan munanan mafarkin sai bata cikin tsarki ne suka fiye addabar ruhinta, da kuma ranar da za ta manta da yin addu'a kafin kwanciya bacci. A haka dai ta kammala ta fito, Momi na zaune a ɗakin, dan ba za ta iya barinta a wannan halin ba. Daji da Salman ne suka koma ɗakinsu, duk da shi ma Salman tun da ya fita, Sajidar ce a ransa da tausayin me ke faruwa da ƙanwarsa, ko yake shirin faruwa da ita ne haka. Bayan Sajida ta shirya ne Momi ta fita, kai tsaye ɗakin Alhaji Auwalu ta nufa, da sallama ɗauke a bakinta ta tura ƙofar ɗakin. A tsaye ta tadda shi yana yawo a ɗakin, yana nazari hankalinsa duk a tashe. A haka dai ya amsa sallamar yana zare ido. "Zulaiha, ya Sajidar, wani abu ya faru ne?" "A'a Alhaji, alhamdulillah jikin nata har ta yo wanka ma, amma akwai muhimmiyar maganar da ya kamata mu tattauna ne akan wannan matsalar ta Sajida. Saboda wallahi ba wannan ne karon farko da hakan ta faru ba. Sajida ta jima tana irin wannan mugayen mafarkan. Kaga zuwa yanzu ya kamata mu tashi tsaye, mu san me ke faruwa ne da ‘yarmu, sannan mu nema mata magani. Wallahi tun da na haifi Sajida ban taɓa ganin ta shiga mawuyacin hali ba irin wannan. Ga firgici ƙarara da tashin hankali a fuskarta da gangar jikinta, wanda hakan daga zuciyarta zuwa ruhinta ya samo asali har ya bayyana a zahiri a fuskarta da gangar jikinta." Momi ta ƙarasa faɗa idonta na ci gaba da zubar da hawaye. Cikin fargaba Alhaji Auwalu ya ce, "Ina jinki Zulaiha, me ne yake damun Sajidar? Kuma me yasa ni ban ma san tana da wata rashin lafiyar ba? A iya sani na ni dai ciwon ciki Sajida ke yi." Cike da damuwa Momi ta dubi Daɗi kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Wallahi Alhaji kwanakin baya lokacin baka nan, Sajida tana yawan mafarki ta tashi a firgice, tana ce min wai tsorata ta ake yi, tana mafarkin wasu mutane na binta amma ba sa cin mata, take farkawa daga bacci tana addu'a. Sannan ta ce min sai idan tana a lokacin da bata cikin tsarki kawai take wannan mafarki. Idan tana al'ada, ma'ana dai baƙonta na wata, ta ce min a lokacin wannan mummunan mafarkin ke addabarta, a haka take farkawa, sai na tafi na yi mata addu'a tukunna take samun nutsuwa. Amma wallahi abin da ya fi bani tsoro da wannan ɗin shine duk bibiyar da ake yi ma Sajida bata taɓa ce min sun yi nasara da cin mata ba sai yau. Dama ko da haka ɗin bata sake faruwa a gabanka ka gani ba, na ce zan faɗa ma, saboda mu nema mata magani, abin kamar mutanen ɓoye ko jifa daga magauta, musamman ta yadda Allah ya rufa asirinmu. Ka san wallahi wasu ba za su bari hasadar mu ta dame su ba, dole su biyo mana ta bayan gida Alhaji." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shine abin da Alhaji Awalu ke ta bitawa a ransa, yana sharce zufar da ke bin ilahirin jikinsa tana zuba, kamar an zuba masa ruwa a jikinsa. Cike da mamaki Momi ta koma bin Daji da kallon rashin fahimtarsa. Anya kuwa babu wani abu da ke damun Alhaji? Ya ta ga wannan al'amarin ya shigar da shi damuwa fiye da tunanin mai tunani. A'a, gaskiya da wata damuwar bayan wannan, shine abin da Momi ta yanke hukunci a kansa a ranta. Amma Alhaji, dama akwai wata damuwa kai ma da take faruwa da kai take damunka ne? Wallahi ban sani ba, da ba zan zo ma da wata maganar ba a yanzu, da sai ka sami sukuni. Duk da maganar muhimmiyar magana ce ita ma a wurinmu, abin da ya shafi ‘yarmu ne. Sai da Daɗi ya shafe zufa a fuskarsa da damuwa ta gama harɗewa a ilahirinta, sannan ya ce, kin ga Zulaiha, bani da wata damuwa da ta wuce wannan damuwar da kika sanar da ni a yanzu a game da Sajida. Duk yadda ba kya tunanin wannan yarinya a raina, to kai har ta wuce. Saboda haka ki bani nan da gobe ko jibi za mu sake yin magana a kai, sannan da kuma mafita duk a goben ta yadda za mu shawo kan matsalar. Amma to Alhaji da cike da rashin son dogon zance Daɗi ya katse Momin a zance. Look, ya isa don Allah Zulaiha, ki fita, ina son kaɗaici a yanzu. Ba na son damuwa ko yawan magana kuma a yanzu bayan wannan. Jos kawai na ce ki je, zan neme ki. Cike da mamaki da rashin fahimtar Daɗi, Momi da ke a tsaye ta yi sunsun da kai, ta fita ta bar masa ɗakin kamar yadda ya buƙata. Amma ita tabbas ba ta ji a ranta wannan matsalar ce ta Sajida, iya ita ke damunsa. Tabbas akwai wani abun. Amma dai a haka ta bi umarninsa kamar yadda ya ce, tana kuma jiran gobe ko jibin ta ji ta bakinsa. A gidan Malam Umaru, yanzu saboda Allah Lami, kina ganin ga 'yar uwarki can akan gwiwa, ba za ki taimaka ki mata wani abun ba saboda Allah, ƙarfinta duk ya ƙare, gashi tana dab da haihuwa. Don Allah ki taimake ni ki shiga ɗakin nan ki ga a wani halin take. Na shiga uku ni Lami, yanzu kai da bakinka kake ce min na shiga na ga matarka tana naƙuda, ko kunya baka ji ba? Yo sadda ka je ka haƙe mata har ta samu cikin, na ma san sadda kuka yi, amma saboda tsabar ka ci zarafina kake cewa wai na shiga na duba ta. Wallahi yadda ban san sadda ka je ka hau kanta har ta cikin nan ba, idan har ka ga yanzu kuma na shiga ɗakin can, to ka ce na raina Allah ni Lami. Yadda kuka yi bani haka wallahi ko mutuwa Shafa za ta yi ba zan shiga ɗakin nan ba. Yoban da take munafuka, ko na ce kuke munafukai daga kai har ita Umaru. Sadda ka hau kanta kana ragargaje ta, na ji ihunta ko naka? Amma yanzu ne da ka danƙara mata ciki ake kira na ko? Ni ga 'yar iska, wallahi ba inda zan je. Dama ta inda aka shiga ta nan ake fita. Sai ka shiga daga ciki, ka taya ta ɓare ƙafafuwanta, abin da kuka aikata yau ya fito. Tun da dama ku biyu kuka yi Lami bata sani ba, don haka yau wallahi ko a jikina wannan damuwar ku ce, ta haihu ko kar ta haihu matsalar ku ce. Lami ta ƙarasa faɗa tana wani murguɗawa Malam Umaru baki, wanda san ba za ka ce tana da wata alaƙa da shi ba, ta yadda take cin mutuncinsa son ranta, ko ɗan cikinta sai haka bare kuma miji. Amma da dai kin taimaka Lami, wallahi ta jigata, kuma jini sai zubar mata yake, kuma shiru maganar ta fisge a bakin Malam Umaru, jin Shafa'atu matarsa tana wani irin ƙaraji da ihu kamar ranta zai fita. Da wani mugun gudu ya nufi ɗakin da take ciki, har yanzu dai akan gwiwa take ga haihuwar dab da yi amma abin ya cutura, sai nishi take yi a kwance ƙarfinta duk ya ƙare. Sannan ga jini sai aikin zuba yake yi a ƙasanta. Cikin mawuyacin hali ta ce masa, Malam duba min menene a ƙasa na, wallahi mutuwa zan yi. Ka kira yaya Lami ta taimake ni, ko da shi ne na ƙarshe a rayuwata. Cikin zafin nama kamar Malam Umaru zai saka ihu, ya ɗauki fitilar ƙwan da ke kunne a ɗakin, ya yada ya kai dubansa a ƙasan na Shafa'atu, da idonsa ya masa tozali da ƙafar jinjiri a maƙale a gabanta, da jini ke aikin fita a ƙasan nata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un Shafa? Ni dai a iya sanyina da haihuwa da yadda nake jinta, ai ta kai ake farawa, amma ƙafa na gani tana ƙoƙarin dannowa a ƙasan naki. Bai jira amsar ta ba ya fice ɗakin da gudu. Wallahi Lami, haihuwa ta zo ma Shafa da barkwanci, wallahi ƙafa na gani maƙale a jikinta. Wai malam me yasa ba za ka daina saka ni a lamarin wannan baƙar haihuwar ba ne? Me nawa a ciki ne ni kam? Wallahi ko mutuwa za ta yi ba zan je ko ina ba. Yo ni na san wani yake taya ni duk haife-haifen da na yi, kai da kuka haɗu kuka yi cikin kwaji da shi. Ta faɗa tana komawa ƙofar ɗakinta, ta zauna abinta hankali a kwance. To bara na je na kira mata Iyatu tunda tana karɓar haihuwa. Har ya nufi ƙofar fita gidan zai fita, sai ga Lami ta kwaɗa masa kira. Wallahi kar ka je ko ina tona mana asiri malam, yau Shafa ta fara haihuwa ne? Haihuwar na biyar zaka je shela wa mutane? To wallahi ba da yawuna ba.
A haka Malam Umaru ya dawo ya saka uban tagumi a ƙofar ɗakin na Shafa'atu, abin duniya duk ya dame shi. Suna a wannan halin ne sai ga Fatima 'yar Shafa'atu ta dawo daga tallar dafaffen dankalin da Lami ke ɗora mata. Inna, gashi cinikin da aka yi. Fatima ta faɗa tana durƙusawa a gaban Lami, tana bata kuɗin da za su iya kai kimanin 400. Bayan ta ajiye tiren da dankalin ke kai bai fi ƙwaya uku ya rage a ciki ba. Cike da murna Lami ke washe baki saboda rabon da Fatima ta yi wannan cinikin an daɗe. Ba zai fi kullum 150 ko 200 ba. Haka idan ta je tallar ta dawo, za ta hau kanta da duka da zage-zage a gaban uwa da ubanta ba yadda suka iya da ita. A gaishe ki, yau kin yi cinikin, ba kya jin mugun abun naki da nukurarki ta gado. Duk da ban kasa abincin yanzu da ke ba, tunda kin faranta mini zan san miki, ko loma uku ne a cikin na Surayya. Tashi ɗauko kwano na san miki. Sai sannan Fatima ta ɗago kanta da ke tsoki a ƙasa tun lokacin da ta bawa Lami kuɗinta. Kuma sai sannan ne ta kula da yadda mahaifin nata Malam Umaru ke zaune a ƙofar ɗakin na Shafa'atu ya haɗa kai da gwiwa. Duk da wannan ba komai bane a cikin azabtarwar da Lami ke yi ma Fatima da ƙannenta da kuma mahaifiyar tasu Shafa'atu da mahaifin nasu da ta mallake suke shan azabarta. Saboda Lami ba dai fannin neman duniya da magani da asiri ba. Kowanne ƙofar boka da malami ta sani, wanda hakan ya bata nasarar mayar da Malam Umaru haka, sai abin da ta ce. Abba na, lafiya kuwa? Fatima ta faɗa tana durƙusawa a gaban abban nata. Fatima, mamanki ce ba lafiya, tana kan gwiwa ne, domin tun safe bayan kin fita tallar nan take shan wahala har yanzu. Da sauri Fatima ta yunƙura zuwa ɗakin nasu ita da mahaifiyar tata. A kwance ta tadda ita tana nishi, jini duk ya wanke jikinta, kuma ga alamu nan ƙarara da suke nuna daga ƙasanta jinin ke fita, duk da bata duba da kyau ta gani ba. Wani irin ihu Fatima ta saka tana rungume mahaifiyar tata. Mama, don Allah ki tashi sannu mama, ki haƙuri. Wayyo Allah, Abba ka taho, mama mutuwa za ta yi. Cikin hanzari a gigice Malam Umaru ya afka cikin ɗakin. Kwance ya samu Shafa'atu, Fatima na rungume da ita. A cikin yanayin tashin hankali da ruɗani yake yi ma Shafa'atu sannu. Ƙwalla bibbiyu na bin kumatunsa. Duk da ƙarfin hali irin na ɗa namiji, bare kuma magidanci kamar Malam Umaru da shekarunsa za su kai 50 da ɗori a duniya. Amma ba yadda ya iya, Lami ta ƙi taimaka musu, sannan ta hana shi fita neman taimako a wurin kowa. Cikin yanayin da sam ba za ka iya tunanin Shafa'atu za ta iya yin magana ba, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, Mijina, ka yi haƙuri da jarrabawar da Allah ya yi mana baki ɗayanmu, sannan har abada ban riƙe ka da komai a raina ba. Duk wani abu da ya faru mu yi haƙuri da ma wanda zai faru a nan gaba. Allah dai ba azzalumin sarki ba ne. Sannan ga yarana nan uku, Fatima ke ce babbar su, ki kula da ƙannenki Mawadda da Musaddiq. Ni dai na san tawa ta yanke a doron duniyar nan. Sannan Fatima, ina roƙonki, ko bayan raina ki yi ma Yaya Lami biyayya kamar yadda za ki yi min. Har abada ku ne a gaba, insha Allahu Rabbi, ba za ku taɓe ku wulaƙanta ba, sabo da. Maganar ce ta yanke ma Shafa'atu sakamakon wata ƙara da ta saki, yaro na danno kai a ƙasanta ya fito. Cike da ruɗani Malam Umaru ya fito waje, yana, Lami an sauka, ki zo ki ga Shafa'atu ba motsi. Hawaye sai kwaranya suke a fuskarsa, hannayensa har suna karkarwa da tasbahar da ke sakale a hannunsa. Kallonsa kawai Lami ta yi ta ce, ba inda zan je, kuma ban amince ka fita ko da ƙofar gidan nan ba, ba da yawuna ba, kwa ji da shi. Ta faɗa tana shigewarta cikin ɗakinta. Wani matsanancin kuka Malam Umaru ya sake fashewa da shi, ya nufi cikin ɗakin da Fatima sai jijjigar Shafa'atu take tana kuka mai taɓa zuciya da ban tausayi. Tana, mama ki tashi, amma ina ba ko alamun hakan. Dan tun da Shafa'atu ta nisa yaro ya danno ya fito a ƙasanta ta ce gagarin kuna. Cike da tashin hankali su duka suna kuka. Malam Umaru ya yi ma Fatima umarni da ta je ta kira aminiyarta Shafa'atu da ke maƙotansu wato Rahamatu. Ta sanar da ita a halin da mahaifiyarta ke ciki, tun da shi Lami bata amince ya fita ba. Ita ta tafi a cikin sanda ta faɗa mata kafin Lami ta fito ɗaki ta ji. Tun da gashi Shafa'atu ta haihu, ita ba motsi, abinda ta haifa ma haka. Sai jini da ke masifar zuba a ƙasanta tun kamin ta haihu. Gashi ba su sanya za su yi ba. Bare Fatima da bata wuce shekara 16 ba, kuma take budurwa, bata san komai a game da haihuwa ba. Haka kuwa aka yi. A hankali Fatima ta fita tana kuka, ta shaida ma Mama Rahama abin da ake ciki, kamar yadda abbanta ya umarce ta. Sannan da gudu ta koma cikin gidan da har sannan Lami tana ɗakinta. Bayan shigarta kenan sai ga Rahmatu ta shigo hankali a tashe. Ta nufi ɗakin na Shafa'atun da dama ba sa shiri da Lami ko kaɗan, saboda tana kwance da Shafa'atun. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana.
Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai ƙarƙare. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta Jalingo.